بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kuma kallonmu a kafafen watsa labarai, wato social media, a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1445 hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce ta daidai da 23 ga ainihin wato watan 5, shekara ta 2024. A daidai wannan lokaci ƙarfe 4 da minti 51, rana ce da muka sa na sake haɗuwa da ɗan uwa Ustaz Muhammad Sani Ghali dangane da wasu matsaloli da muka ji ya bijiro da su a cikin karatuttukansa da yake yi a midiya ɗinsa. Muka ga akwai buƙatar mu zo mu tattauna da shi don samun ƙarin bayanai da kuma fahimtar juna akan waɗannan matsaloli da ya bijiro da su. Idan ban mance ba, shekaran jiya ranar Litinin kenan muka haɗu da shi sakamakon lokaci da ya bayar bayan kiransa da ne a waya na buƙatar mu sadu da shi akan tattaunawa akan wasu abubuwa. To alhamdulillahi ya ba mu lokaci ƙarfe 6, mun kuma bi shi inda yake can gidansa a Gajiri, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tafa Local Government a jihar Niger, tarayyar Najeriya. Da mun tafi daidai ƙarfe 6 ɗin mun riske shi a nan gidansa a makaranta, wanda a wancan lokaci kamar yadda muka tafi tawaga ce ta mutum biyar da ɗan midiya ɗinmu guda ɗai shine cikon na shida. Da ni mai magana Muhammad Sani Albani Suleja, ni na jagoranci tafiyar, wanda akwai ɗan uwa Malam Abdullahi Dawud shi ma yana ciki, sannan kuma akwai Dr. Ismail Ibrahim Jidda, sannan akwai Malam Sulaiman Komba, akwai Ustaz Qatada Al-Misri, sai shi media Malam Hamza Sunna. To alhamdulillah, a wannan lokaci bayan min bijirowa shi ɗan uwa Malam ainihin Muhammad Sani da ainihin abin da ya kawo mu, muka kuma danna masa clip na abin da muke magana akai wanda shi ya kawo mu, wanda a lokacin ya buƙaci lallai bai san abin da shi ne dalilin zuwanmu ba, don haka akwai buƙatan a ainihin wato canza lokaci ko kuma a sake sa wani rana daban, wanda mun so a wannan lokaci a ce duk abin da za a yi mu kammala shi, tunda ba wani magana ba ne na dogon lokaci, magana ne wanda shi ya faɗi Kuma duk sanda mutum ya faɗi magana, na tabbata insha Allah ta'ala yana da dalilai da yasa ya faɗi, wanda a ko'ina aka tare shi, aka ainihin wato buƙaci ya kawo hujja wanda zai kare kansa akan maganganunsa, musamman ɗalibi na ilimi a wannan lokaci da ilimi ta zamanto kana zaune a gidanka ma, duniya ta zamanto global. Abin nufi, a ko'ina yanzu lokaci ne da muke na challenges. Duk wani abin da zaka faɗi sai ka auna, ka duba, kana da yaƙini akan abin da zaka faɗi, domin a ko'ina ana iya bijiro maka da tambaya ko kuma ka kawo dalili na kare kanka akan abin da ka faɗi. To amma duk da haka ɗan uwa ya buƙaci lallai a ɗaga lokaci, muka ce babu matsala, kuma ya ce mai ƙoƙari mu je mu saurari full video ɗinsa da ya yi na wannan lecture na karatu da ya yi. Muka ce ba matsala, duk da dai wannan shi ma ba dalili ba ne, domin a duk sanda kake so ka kafa hujja, in littafi ne ka ɗauko, idan zan ce zan kafa hujja a cikin wannan littafin, to ba sai na karanta daga farkon bango zuwa ƙarshen bango ba. Iyaka kawai inda hujja na yake nan zan ciro in karanta wa duniya don ta tabbatar da abin da na faɗi, ga manufata da dalilin da yasa na faɗi. To amma duk da haka mun ji daɗi da ya ba mu dama mu je mu bibiyi wannan clip na bidiyo ɗinsa complete, kuma mun bibiya, mun ji bayanai, mun kuma ƙaru, domin mun saurari wasu bayanai ma wanda ba mu saurara ba, wanda mun ga abin da ma muka ji ashe kaɗan ne cikin bayanai da yi a full ɗin bidiyo ɗinsa. To Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na biyu, ‘yan uwa musulmai, kafin mu ƙara mu yi bayani akan tsari da muka zo da shi, shine mun yi mamakin yadda ɗan uwa Malam Muhammad Sani ya ba da sanarwa a social media ɗinsa cewa yana gayyatar ‘yan uwa gurin muƙabala da ƙungiyar Izala ta ƙasa. To wannan kuskure ne. Ba ƙungiyar Izala ta ƙasa kake muƙabala da ita ba. Kana muƙabala ne da matasa na Izala na ƙaramar hukumar Suleja. Ba ma Izala ta ƙaramar hukumar Suleja gaba ɗaya ba. Wani yanki ne na Izalar ƙaramar hukumar Suleja, matasa ne na ƙaramar hukumar Suleja, matasan ma a mataki na sama, domin akwai mataki kusan kashi uku a matasan Izala wanda muna da su. To matasan ma a mataki na gaba ne, mataki na uku. To ba ƙungiyar Izala ba ce ta ƙasa. Wannan point ɗin ina so idan malam ya zo ya yi ƙoƙari ya ga ya gyara shi, sannan kuma duniya ta tabbatar da cewa wancan sanarwa da aka yi, domin na tabbata duniya tana bibiyan mu a halin yanzu, ba mataki ba ne na ƙasa, a mataki ne na matasa ƙaramar hukumar Suleja. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Sannan abu na uku, ‘yan uwa musulmai, har yanzu dai mun tsara tsari kamar haka. Akwai muƙaddima wacce ainihin wato zan gabatar, ko kuma in ce ina kai. Sannan kuma akwai bayan muƙaddima da bijiro da tambayoyi da za mu sake yi wa malam, domin muna buƙatan ya ba mu amsa akan waɗannan tambayoyi don su ƙara wayar wa mutane duniya da kai, su ji bayanai da zai yi akan waɗannan tambayoyi. Idan aka bijiro masa, akwai minti 10 shi ma wanda za a bashi na amsa, wanda zai amsa akan wannan tambaya da aka masa. Sannan still akwai minti 10 na ƙara bayani akan mu da muka zo. Sannan kuma akwai minti 10 wanda shi kansa za a sake bashi domin ya ƙara wasu bayanai wanda bai samu kila ya shigar da su a wancan ba, ko kuma yana da buƙatar ya sake shigowa da su a tambaya da aka ƙara masa. Sannan kuma akwai minti 10 wanda still za mu ainihin wato za a ƙara ba ainihin a ba mu. Sannan kuma sai ɓangaren khatma, wanda ita ba kanta khatma daga nan shikenan insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya samu dace. Sannan abu na huɗu, ‘yan uwa musulmai, mu sani cewa a wannan tattaunawa da za mu yi ba muƙabala za mu yi ba, sai dai in an buƙaci ta juya zuwa muƙabala, to daga nan za mu ga yiwuwan ta juya muƙabala koko. Amma idan muka taƙaita ga ainihin abin da Muka jefa tambaya a kansa, to insha Allah ina ga wannan duka wannan bayanai ba zai wuci minti 10 ɗin ko kuma minti 20 an yi an tashi. Sannan dan Allah, dan girman Allah, muna so mu sa Allah a cikin zuciyarmu. Ba abin da ya kawo mu nan sai dan Allah, dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da wani ne ba shi da nasaba da da'awa ta sunna, ba za mu ma tunkare shi ba. Abin da ya sa muka fuskance shi, kasancewar mun gan shi ɗan uwa mai ƙoƙari, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske gurin ya ga ya isar da saƙo. To amma a ƙoƙarinka dole idan aka ga wasu nuqat wanda aka ga akwai kusakurai a ciki, to akwai buƙatar a taimaka a ainihin wato a nuna maka dan ka gyara. Kuma wannan nunawa da za a yi ba laifi ba ne, kamar yadda shi yake gani a wancan lokacin mun zo mun nuna live a bidiyo, ba laifi ba ne, saboda lokacin da aka yi karatun duniya ta riga ta ɗauka, to akwai buƙatan kuma duniya ta sake sauraron duk abin da za a faɗi. Wallahi muna masa kyakkyawan zato, kamar yadda shi ma matsi masa kyakkyawan zato, yana mana kyakkyawan zato. Sannan waɗanda suke ƙasa, duk wanda ya san cewa abin bai shafe shi ba, abin nufi ba shi ya gabatar da wannan karatun ba, to dan Allah, dan girman Allah, ba mu buƙatar ya ainihin wato saka baki a cikin maganar da za a yi. Idan kasancewa ba kai ne sautin kai fito a clip na bidiyo da za mu sake bijirowa da su akan abin da muke wa malam tambaya akai ba, dan Allah, dan girman Allah, mu yi ƙoƙari mu ga mun kiyaye, mutum ya kame bakinsa daga ainihin wato abin da za a faɗi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kamar yadda na faɗi cewa lallai abin muna nan akan gaban mu, zan sake danna wa duniya, wala Allah wanda suke kallon mu a wannan lokaci ko kuma mai sauraro bai san makasudin abin da ya taso da wannan zama da ake yi ba. To akwai buƙatar mu sake nanata wannan clip na bidiyo domin duniya ta ji makasudin abin da ya kawo mu da kuma ƙari da ya buƙata mu je mu ƙara ji. Wala Allah za mu iya samun wasu bayanai ma da ba mu ji su a farkon ba, kuma mun samo su, kuma su kansu za mu jefa tambayoyi a kansu. Don haka ga ainihin wato makasudin abin da ya yi ainihin wato makasudin abin da ya kawo mu nan, ya kawo mu shine karatu da shi malam ya yi a shafinsa na wato
Sunna Media.
Sunna Media Channel ko? Yawa, Sunna Media Channel. Yawa, ga abin da
Na rantse da Allah, an karya Qur'ani da sunna ko ƙungiyar Izala ba kai shi ba. Ka ga wa kowa. Wallahi in ka riƙe Qur'ani da sunna ko inda manzo Allah ya ce, na rantse da Allah ba ka shi ƙungiyar Izala ba. Da duk da kashe ƙungiyar Izala, yawancin su kuɗi ya baje nema. Eh mana, wanda shi ne yake karatu zai ya dinga sashi a mun bayyana kan fara. In gwamna ya zo ya bayar, shi ma mai a bashi. Amma wallahi in ka riƙe Qur'ani da sunna, na rantse da Allah ba za ka yi Izala ba.
To, wannan
Sai haka dole mu ya
shine ainihin wato abin da ya kawo mu, tambayoyi da za mu sake bijirowa malam akai, akan waɗannan tambaya da malam, insha Allah kafin na bijiro da tambayar, zan bai wa malam dama dan ya yi bayani akan bayanai da na karanta, musamman tsare-tsare da muka yi. Allah ta'ala ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa ya bayani, shekaran jiya ranar Talata ya kira ni cewa suna so su haɗu da ni. Na tambaye shi akan me za mu tattauna, bai faɗa min ba. Sai da ya iso, sai ya zo da wata clip na cikin bai wuce minti 1 ba, yake ce mun kai ka faɗa wannan da sauransu. Na dai nuna mishi ai ba haka ake yi ba. Ba inda za ka kanke mutum hukunci a bidiyo da aka yi wajen awa 1 Ka ji mintoci ko minti 1 ka zo ka ce aka yanke hukunci. Suka ce a su sun zo ne su ji ƙarin bayani cewa da ne idan mutum ya fahimci Qur'ani da Sunna ba zai shiga ƙungiyar Izala ba. To a lokacin da ya gaya mu abin da tattauna kenan ma da ba su zo ba, da sai mu sa rana. To a ƙarshe dai na tambaye su, na ce munazara ne? Ina ji wani ɗan uwa ko wannan ya amsa ya ce eh, munazara ce. Na ce to a sa mata rana. To ka gani sun yi makarin bayani akan me za a yi, akan cewa duk wanda ya fahimci kitabu wa sunna ba zai ƙungiyar Izala ba. To kuma yanzu na ji yana cewa zai bujo da tambayoyi, ni ba wannan ba ne ya kawo ni, wannan maganar da ya zo da ita akan ta za mu tattauna, ba tambayan ba an su tambayoyi zan zo ina yi ba. To daga nan da na ji da tun ya faɗa min tun jiya cewa kuma za a zo a ansa tambayoyi, to da sai mu sake wani tsari. To da na ji aya abin da muka tattauna a can ne sai muka sa sharuɗa da kuma tsari namu, wanda wajenmu ne mu muke da dama mu sa mai mu sa tsari, ba wani ya kawo mana tsarin shi ba. Amma mun zo wajen wani shi ma da tsarin shi wanda dole ya kamata mu bi. To mu da aka buƙaci mu ƙarin bayani cewa idan mutum ya fahimci sunna ba zai shiga Izala ba. To mu wannan ƙarin bayani ne, hakki ne, shine abin da ya kama, ba wai ansa tambayoyin wani ba. Shi yasa muka sa a namu tsarin shi Malam Muhammad Sani daga ƙungiyar Izala zai minti 20 domin ya faɗa abin da ya kawo su ko kuma abin da ya faru ranar Litinin. Daga nan ni kuma sai in ansa minti 30 in yi bayani, dan ranar ba zan manta ba, yake cewa la'alla akwai wani bayani wanda su ba su fahimta ba ne sai in musu. To ni kuma zan minti 30 domin in ansa wannan bidiyo da sauransu. Sannan sai ya ƙara minti 10 idan yana da ƙarin bayani ko ya tambaya sai ya yi. Sannan minti 10 kuma na masu sauraro. Sannan duk abin ba zai wuce awa 1 ba. Domin gaskiya kamar yadda ya faɗa nan ba wani munazara ko wani muƙabala za a zo a ce ka ce ka ce ka ce ba. Kamar an buƙaci ƙarin bayanin maganar da na yi. To mu wannan shine tsarinmu. Ka ga ka ni lokaci sai in faɗa me yasa na faɗa wannan magana. Wannan fa.
To alhamdulillah mun ji, na alhamdulillah mun ji bayanin Ustaz Muhammad Sani. A duk ba matsala ba. Yanzu kai tsaye saboda lura da lokaci, kar mu cinye lokacin namu a mukaddimar mukaddimat. Duka ba matsala ba ne. A iya tambayoyin da za mu yi wanda ke cikin clip ɗin na bidiyo wanda muka ci, wanda ke da alaƙa da matsalar ƙungiyar Izala, ita ce za mu tambaya. Ko wancan full bidiyo da muka ji, shi ma abin da ke da alaƙa da ƙungiyar Izala ne yasa za mu yi tambaya insha Allah. A tambaya ta farko da za mu ji wa malam, amma malam zai hankuri, ba zai kai minti 30 ba, mun baka minti 20. Ba zai kai minti 30 ba saboda lokaci, amma baka minti 20. Tambaya na farko, abin da malam ya fara faɗi cikin clip na bidiyo cewa duk wanda ya fahimci alkitabu wa sunna ba zai yi ƙungiyar Izala ba. To shin tambaya a nan shi ne, wani mizani ne ake gane mutum yana turba manhaji na Ahlus sunna? Shi ne tambaya na farko. Wanda sorry, malam da shi da ni iyaka tambayoyi zan bijiro masa, da shi da ɗan uwa Malam Abdullahi za su yi tattauna a kai insha Allah. Tambaya ne kowa za a bashi.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan karatu da kuka ga yana yawo wanda kuka ji a social media, mu ba muna samun kujera ba ne kawai mu zauna mai ta surutu. Abin da muke shi ne karantar da jama'a. Mun ɗauka littafin nan Sharhul Ha'iya muke karatu a kan shi. To duk abin da kuka gani a social media, ba wani malami yanzu a duniya da yake da ƙarfi ya ce zai control social media, ba zai yi ba. To kowa zai yanko abin da yake so ya ɗaura abin da yake ɗaura, amma mu karatu muke. A cikin wannan ha'iya, baiti na farko na wannan mu'allifi da ya fara kawo shine tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Yake cewa ɗan uwa, kai riko da igiya ta Allah sannan ka bi shari'a. Kada ka zama ɗan bid'a, in kai haka zaka samu rabo a ran tashin kiyama. To sai muka zo muna karatu, muna sharhi na wannan baiti wanda babban malami Salih Fauzan Fauzan ya yi sharhi. A cikin sharhi muka zo muna magana, yake ce mana duk wanda suka yi watsi da Kur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole sai sun samu rabuwa a tsakaninsu. Saboda mu asalin babu yana magana akan haɗin kan musulmi. Shi yasa an ka koma asalin bidiyon za ga abin da aka rubuta a asalin bidiyon, haɗin kan musulmi. Kun ga shi ba mun zo mun za lokaci ba ne mu ce magana akan ƙungiyar Izala ko wani abu, ba shi ba ne. Muna kan magana haɗin kan musulmi. Malam Fauzan Fauzan ya kawo abuna da yawa da suke raba kan musulmai, a ciki shine watsi da Kur'ani da sunna. Mu a wajenmu idan aka ce mutum ahalus sunna ne, ko aka ce mutum ya fahimci sunna, shine wanda ya fahimci sunna ya yi aiki da ita, ba wanda ya fahimci sunna ya mai ya karanta ya karanta ba. Mu a wajenmu wannan shirmamme ne, ba ahalus sunna ba. Saboda haka ahalus sunna shine wanda ya karanta sunna kuma ya yi aiki da ita. To muka koro faɗin Allah maɗaukacin sarki da ke cewa tasmu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Allah ya ce ku haɗe, ku riƙe littafin Allah, ku riƙe igiyan Allah, ita ce kitabu wa sunna, kada ku rarraba. So da muna gana kan haɗin kan musulmai, sai nake cewa wallahi duk in ana so kan musulmai yau ya haɗu, da muke ga musulmai muna maganar ahlus sunna, ba magana yan darika ko yan shi'a ko yan kalaka, to mu ba su ba ne a gaban mu. Muna magana ahlus sunna da suke kiran kansu ahlus sunna. Nake cewa wallahi ba ran da ahlus sunna Najeriya za su haɗu sai an daina abu guda biyu: sai an daina demokradiyya, kuma wallahi sai an daina ƙungiyanci. Wannan shine karatunmu. So da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari cewa fa innahu man ya'ish minkum sayara al-ikhtilafa kathiran, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin mahdiyyin min ba'di, tamassaku biha wa ghaddu 'alayha binawajis, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. To sai muka ce to kun gani dole sai an daina me, sai an riko da kitabu wa sunna. Riko da kitabu wa sunna kamar da ba faɗa a baya shine fa karanta kai fahimta irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai aiki da shi inda suka yi aiki da shi. Kuma mu a tafiyan mu la da'atal makhluqin fi ma'siyati khaliq, ba wanda ya isa masa biyayya akan saba wa kitabu wa sunna, kowane ne shi. To kun gani sai muka ce ku duba ku gani, idan aka yi demokradiyya ana kawo mai fati kala kala ko wannan kowa ya sani, ɗan APC, ɗan PDP, za ka samu gida ɗaya suna kan wannan jam'iyya amma suna gaba juna akan me, akan shi. Muka ce ga Izala, ai ba sai mun gaya maka ba cewa Izala tana raba kan al'ummar musulmi, ba sai mun faɗa maka ba, ba sai mun faɗa ba. Lalle Izala tana raba me kan al'ummar musulmi. Shi yasa ka duba da muka ce ma za a yi muƙabalan, sai su wasu suka ce Izala wacce a ciki? Idan ka ce mana Izala tana da kan al'umma, me yasa su kansu ba sa da kansu ba? Ina ka samu izalan Jos, ina ka samu izalan Kaduna, dukkan su ba musulmai ba ne? Amma mu da ku mun san tarihi, mun san abin da ya faru a baya. Ana kafurta juna, ba a cin yankan juna, malaman kusodo suna faɗa, ba ma muka faɗa ba. Saboda haka mu aqidan mu, fahimtar mu kitabu wa sunna shine musulmi dole a dunkule a haɗu waje ɗaya. Kar a kawo wasu ƙungiyoyi, kar a kawo wasu mazhabobi, kar a kawo wasu abu da za su saba me da za su rarraba kan al'ummar musulmi. Wannan shine karatun mu, kuma ko ina za mu yi wannan karatun. Shi yasa ba Izala ba, duk wata abu da za a ƙirƙiro ta raba kan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi sai mata raddi. Saboda haka wannan shi yasa, saboda idan ka fahimci Qur'ani inda manzon Allah da sahabbai suka fahimta suka aike shi, wallahi ba za ka yi Izala ba. Saboda na rantsa da Allah ba ta ƙungiya a cikin addinin musulunci ba. Kowa ya san wannan, ba maganar wani rufa rufa ba ne. Ba ta ƙungiya a addinin musulunci ba, sahabbai ba su yi ƙungiya ba, saboda haka ba za mu yi ƙungiya ba. Tabi'ai ba su ba, atba'u tabi'ina ba su ba, duk wani mutanen kirki da suka wuce a baya ba wanda ya ƙungiya, babu. Shi ma kanshi wanda ya kafa kungiyan kafin ya fara ba da ƙungiya ya fara ba. Daga ƙarshe ne aka yaudare shi, aka sa ya buɗe. Dan yaudara ne, mutane ba su sani ba, yaudara ne. Saboda dole da an bar lokacin da shi Allah ya masa rahama Sama'ila Idris ya taso akan aikin da yake yi, da ba haka ba.
Amma aka ce masa ya zo a buɗe ƙungiya sai an kaza, sai an kaza. To ko ya buɗe ƙungiya ya ga abin da ta kawo. Sai haka idan wani ya so ya ce mana Izala tana haɗa kan al'umma, sai mu ce ina aka samu Jos da Kaduna? Shikenan karatun mu. Mu Izala a fahimtar mu har duniya ta nade shine me tana raba kan al'ummar musulmai. Ko wallahi malaman Ahlus sunna ba mu taɓa haɗuwa ba in dai ana Izala. Saboda ko yanzu in ka zo zama a nan zaka ce malaman Izala ko? To mu kuma malaman wa zaka kira mu? Kaga anan ma an rabu da mu. A nan ma yanzu muke masallaci a raba muke, ba haɗe muke ba. Saboda haka karatun mu asali muna yin shi akan me? Haɗin kan al'umma musulmi da kuma abin da zai hana al'umma musulmi su haɗa kai. Wannan shine karatun mu. Mu ba mu zo mun samu waje bane dan mu ci mutuncin wane, dan mu yi wane, dan mu yi wane. Wannan ba shi bane. Saboda haka wannan shine iya abin da zan iya faɗa insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ta'ala ya saka wa Ustaz da alkhairi. Alal haƙiƙa ya yi bayanai cikin bayanan da ya rage kafin na miƙa abin magana da shi ɗan uwa Malam Abdullah. Kusan zan ce har yanzu malam bai ba da amsar tambayan da aka masa. Ba magana akan karatun littafin Ha'iyya ba, kusan Ha'iyya cikin nan ba wanda bai karantar da ɗalibai tun a mataki na Islamiyya har majalisai na ilimi. Kawai tambayar da aka yi shi, wace mizani ne ake gane mutum Ahlus sunna? Shi ne kawai tambayar da aka yi. Amma ina zuwa, ka ci lokacin ka ne yanzu kawai za ka zo lokacin ka. Yanzu za mu ba Malam Abdullahi minti 15, duk da malam bai cika minti 20 sa ba, sauran wasu mintoci, amma za mu ba malam minti 15 insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa yayi bayanai waɗanda waɗannan bayanai sun taso ne sanadiyan karantarwansa da yake a cikin littafin Ha'iyya. Amma duk bayanan da ya yi a cikin littafin Ha'iyya da suka tada ƙuran nan, ai ba a cikin littafin Ha'iyyan suke ba, ai da bakin shi ya faɗa. Babu ko wuri ƙwaya ɗaya a cikin littafin Ha'iyya da suka ambaci cewa duk wanda ya fahimci sunna, kitabu wa sunna, ba zai shiga Izala ba shi. Kuma akwai buƙatuwar shi ɗan uwa dan jawo hankalin shi domin ya fahimta. A ƙa'ida na malaman addini, ƙa'ida usuliya, al-i'tibaru bil haqa'iq la bil musammiyat. I'tibar, ana lura ne da abin da ke faruwa bisa haƙiƙa, ba bisa suna ba. Yanzu don ka zo ka ɗauki giya sai ka bata suna ruwa, haka na ruwan wanda sunanta ruwa, za a kalle ta matsayin mai giya, haƙa'iq. Saboda haka ita Izala suna ce, unwani ce na wasu group na mutane musulmai, na wasu group mutane musulmai da suka sanya wa kansu wata ƙa'ida da wata manufa. Manufar ko ita ce a karantar da mutane alkitabu was sunna ala manhajis salafi salih. Wannan ita ce ƙa'ida ta Izala. Shi yasa ma daga cikin abin da ke nuni a haka da haka, babu wani ɗan Izala malami wanda na san shi, in kuma shi ya sani ya faɗa, wanda ya taɓa cewa duk wanda bai cikin ƙungiyar Izala ba Ahlus sunna ba ne. Ni ban san shi ba, amma shi in ya sani, in an ba shi speaker sai ya faɗa. Saboda ka al'aslu ma a ƙungiyar Izala, mu muna kallon duk wanda ke da'awa irin ta sunna daidai yake da ita abinda ƙungiyar take yi. Bambanci shine kawai al'amalul jama'i yantiju natijatan aksar min amalil fardi. In aka samu wasu mutane suka haɗu akan wata manufa ɗaya, suka tunkari manufar a dunkule, sun fi cin nasara sama da mutum ɗaya. Wannan ita ce ka'ida. Sa'annan abu na gaba, ita ƙungiyar Izala ba wata fa ƙungiya ba ce wacce ta fita akan ƙa'idan addini, shi yasa ba ta da littafinta, ba ta da littafin aƙidunta. Littafin aƙidunta dai su ne al-aqidatul wasitiyya, Jami'ul Mutun ɗin nan gaba ɗayan su, ko al-lum'atul i'tiqad, sharh sunna, wannan ko to a kawar da shi, irin su sautu sun abin nan, afwan, irin su sharh sunna, irin su al-qawl mufid ala sharh kitab at-tauhid, waɗanda duk waɗannan littafan duk ana karanta su a masallatayen mu. Ni da nake zaune nan, ni kadai kawai ina karantar da masallatai biyu, masallatai daban-daban na ƙungiyar Izala, littattafan aqida wanda ya hada da shi sharhu sunna din, wanda shi malam ya san aqida, ya san sharhu sunna. Sannan ina karantar da alqaulul mufid, sharhi ne na al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, wa kitabut tauhid na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Malamin mu Al-Sheikh As-Sudani Muhammad Abdullahi Madaki ya karantar da Jami'ul Mutun gaba ɗayanta a masallaci guda, ya karantar da Lum'atul I'tiqad, ya karantar da Aqidatul Wasitiyya tun shekarar 1999, ba zan manta ba, da ni da kai ne Malam Sani aka je aka nemi alfarmansa lokacin kwamitin matasa, ya zo ya fara karantar da ita, bai gama ba sai kusan 2000 and kusan 16 ko wani abu makamancin haka. Amma dan uwa a cikin karatuttukansa ya ce ƙungiyar Izala ba masallaci ko ƙwaya ɗaya tak da take karanta da aƙida a cikin bidiyonsa. Wannan abun ya ban mamaki sosai. Sa'annan ita jam'iyyat da khairiyat da munazzamat, akwai malami guda ɗaya cikin magabata ko malami guda ɗaya cikin mu'asirin wanda ya taɓa yin magana cewa haramun ne a kafa jam'iyya wacce take tafiya akan kitabu wa sunna, ko haramun ne a kafa wata munazzama wacce take tafiya akan kitabu wa sunna? In akwai, muna so mu gani kafin mu tashi. Mu abin da muka sani shine ka'idan da malaman suka sa shine idan aka samu wata ƙungiya tana tafiya akan abin da ba shine alkitabu wa sunna ba, to a wannan lokacin ne malamai din sukan caccake ta su yi magana akan ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa sataftariqu ummati ala 72 firqatan, ya ce al'umma ta za su kasu kashi 72, sai ce kullu hafin nar, sai ce illa wahidatan, sai guda ɗaya. Takdirin magana shine illa firqatan wahida, kuma haka ba ne? Ashe dukkan sunan su firaq ne, amma firqatan wahida ita ce za ta shiga aljanna. Sahabbai suka tambaye shi wace ce, ya ce ma kana ala misli ma ana alaihi wa ashabi, wacce take kan irin abin da nake kai da kuma abin da sahabbai na ke kai. Saboda haka al-i'tibar ba bil musammiyat ba ne. A ka'ida na usulu ba a kallon sunan abu, ana kallon aikin abun ne. Yanzu mu ɗauki misali, in ka ɗauki Boko Haram, yanzu Boko Haram sunansu ba mai kyau ba ne, ba Jama'atu Ahli Sunnati Lidda'awati wal Jihad ba ne, wannan sunan bai daidai ba. To amma manhajinsu daidai ne? Manhajinsu ba daidai ba ne. Ita kuwa ƙungiyar Izala unwani ne na wasu mutane da za a iya gane su da cewa aikin da suka sa a gaba suna su ci gaba su same shi, shine kawar da bid'a da tsayar da mai sunna, shine sunan. Kamar yadda shi malam yanzu suna da marakis, yana da markazi, yana da kaza, yana da kaza. Yanzu ai markaz din akwai manufa, kuma markaz din dole za a samu shugaba, ko akwai vision, akwai mission. Makaranta markaz kaza, markazu ummi na Habiba, wane ne wane ne, ai markazi ne. A magabata akwai wanda ya taba buɗe wani makaranta sa mata suna ne? Babu wani magabaci da ya buɗe wata makaranta ya kira ta ummi wani kaza wani. Amma abu ne wanda yake dama kawai shari'a ya bar shi abu saboda maslaha. Maslaha ne ya baka wannan dama ka buɗe saboda bai saba maƙa'idan shari'a ba. Saboda haka shi dan uwa abin da yake faɗa dangane da wannan matsala ta ƙungiya, ni ina ganin wannan ba maganan ba ne. Sannan magana na biyu da dan uwa yayi shine ce wai mu a wajen mu wai Ahlus sunna ba shine wanda ya karanta sunna ya karantar ba.
Wai Ahlus sunna shine wanda ya karanta sunna kuma yayi aiki da shi. To wannan ka'idar ina so kafin mu tashi malai ba mu ita a cikin littafin kowane ne. Yanzu kenan Ahlus sunna ya karanci wata mas'ala ya fahimce ta sai bai aiki da ita ba, ba wai ya musanta ba, ba wai ya ƙi abin nan ba, ya yadda haka take, sai aka samu parabentual bai aiki da ta ba, shi kenan fita Ahlus sunna. Kenan Ahlus sunna ba zai sabo ba kenan ko? Ma'asumi kenan. To shi da ya ce mu a wajen mu, ina so malam insha Allah in ya samu dama na biyu ya kawo mana littafin da aka rubuta wannan ka'idan cewa mu a wajen mu Ahlus sunna shine wanda ya karanta sunna yayi aiki da ita, ba wanda ya karanta sunna ya karantar ba. Ina so in san wannan. Sa'annan abu na gaba ya ce sai an daina demokradiyya an kuma daina ƙungiyanci sannan kai zai haɗu. Ƙarƙashin wannan ya ce ya tabbatar da cewa ƙungiyar Izala tana rarraba kan mutane, sai ba da misali da cewa ga Jos ga Kaduna ko? Sai ga ɓangaren Jos ga ɓangaren Kaduna, in son ake haɗa kai ai da ba a haka ba. To amma malam sai ya manta da tarihi can baya, ya manta cewa akan samu ikhtilaf a cikin furu'a, akan samu ikhtilaf wurin fahimtar abubuwa saboda yanayi na masadir at-tashri'i. Shi ya sani Imamu Maliki ya samu abin nan na fahimta, bambancin fahimta da Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa ya samu, amma wannan bai fitar su Ahlus sunna fa ko? In an koma can baya ma kana iya samun saɓani da aka yi tsakanin sahabbai da doke-doke da yaƙe-yaƙe ko? Amma wannan bai fitar da su daga hukuncin sahabbai ba, ko ba haka ba ne? To idan aka samu mas'ala a wata ƙungiya wacce wannan mas'alar wato ta rashin jituwa ne, to wannan zai sa a ce gaba ɗaya ƙungiyan haram ce? Ko gaba ɗaya ƙungiya mun ta zo da shi raba kai ne? Kamar kai ne fa ka ce kasuwanci halal ne, muna kasuwanci, amma a cikin kasuwa ana cin riba, ana tauye mudu. Kunun sai ka zo ka ce to ai kasuwanci haram saboda kawai ana tauye mudu a kasuwa, saboda ana me? Ana cin riba. Sai ka yi hukunci da ba'ab wani ɗan abu kaɗan da ke faruwa a wurin, sai ka ce kullu ma haramun. Yan saboda ƙungiyar Izala ta samu rabuwan kai, an samu matsala ta rabuwan kai, to shikenan sai zamanto ita ƙungiyar karan kanta haramun ce. Mu a Najeriya salafiya nawa ne muka sani waɗanda suke intima'i da cewa su salafawa ne, duk da manhajinsu ya saba manhajin salafiya, sai su ce mu salafiya ne, kuma a cikinsu ana nan ana sun haɗa kai, su ma suna tafiya iri ɗaya fa, manufa ɗaya, tafiya iri ɗaya. A ciki akwai wanda zai faɗa ya ce a yi ko a bari, su ma daga baya a zuwa samu ɓaraka a cikin su ma, wannan ya balle, wancan ya balle, ko ba samu ba, to su ma sai a ce salafiyan ba daidai ba ne. Saboda haka dan uwan na ganin abun zan dan dakata nan saboda lokaci insha Allah, wallahu a'lam.
Alhamdulillah.
Allah zai dan jawabi shi ba.
Mun saurari bayani da kuma tambayoyi da Ustaz Abdullah shi ma ya sake bijirowa Malam Muhammad Sani, wanda insha Allahu duk da shi ma bai kammala cika lokacinsa ba, amma insha Allahu ta'ala za mu bijiro da abin magana zuwa ga shi Ustaz Muhammad Sani. Amma har yanzu dai ina so mu kula da wancan tambaya da aka fara gabatarwa Malam Muhammad Sani da kuma tambayoyin da shi Malam Abdullah ya sake bijiro masa. Kamar yadda na faɗi a farko, har yanzu Malam bai bada amsan tambayan farko da aka masa ba. Wace mizani ne ake gane mutum Ahlus sunna? Na ɗaya kenan. Sannan tambayan da malam ya yi, Malam Abdullah, shine shin akwai wani malami magabaci cikin malaman sunna da ya fito ya haramci akan kafa wata munazzama, ko a Hausance ma ƙungiya, kafa ƙungiya don kira zuwa ga addinin Allah, akwai wani magabaci da ya fito ya haramci a kai? Ina ga waɗannan su ne tambayoyi masu ƙarfi cikin bayanai da malam ya yi. So insha Allah malam, amma za mu rage lokaci saboda abin ga minti 10 za mu bayar insha Allah, yanzu ƙarfe 5:28.
Assalamu alaikum. Ba ma so abin da ya ci gaba da tsayi. Mun gaya muku abin da muke yi. Muna magana abin da yake kan al'umma da kuma inda za a gyara kan al'umma. Demokradiyya tana rabawa, ƙungiyanci tana rabawa. Shikenan karatunmu. Kuma ba za a haɗu ba sai lokacin da aka daina ƙungiyanci, aka daina demokradiyya. Sai haka yanzu mu za mu iya tambayar ku mu ce ku gaya mana ƙungiyar Izala haɗa kan al'umma take ko raba kan al'umma? Ba ina son tattauna ku akan halaccin ƙungiyanci kaza, ni ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ni ina so in gaya muku asalin abin da muke karantarwa, cewa lallai dole sai Ahlus sunna kansu ya zo ya haɗu. Kuma ba inda kan Ahlus sunna zai haɗu sai zai demokradiyya, an daina mai ƙungiyanci. Wannan shine mu karatu mu, kuma wannan cewa da karantarwa kenan. Saboda haka ni ba ina zuwa ina munazara ko akan halaccin ƙungiya waye waye, ni ba shi ba ne a gabana. Ina so da nuna muku cewa lallai tun ga dai an samu ƙungiya tana raba kan al'umma. Wannan kowa ya sani ne a Najeriya, ba sai ka ce in kan haka ba, har kafirta juna suna yi, kowa ya san wannan abin da ya faru a baya. Saboda haka abin da muke cewa shine a dawo. Ai in kun ji bidiyon da kyau na ce to fa dole ko mu shiga Izala gabaki ɗayan mu ko kuma me, ko kuma mu fita gabaki ɗaya. Ina so ku fahimta, ba na zo ina cewa dole wai me ka, a'a, muna neman mafita na haɗin kan al'umma ne. Ko mu shiga Izala gabaki ɗaya ko kuma me, mu fita gabaki ɗaya, mu malaman Ahlus sunna. Domin idan ba haka aka yi ba, kan bai taɓa haɗuwa ba har abada. Saboda haka mu abin da muke son da su fahimta ke, muna gana akan haɗin kan al'ummar musulmai ne, ba muna zuwa muna magana kan halaccin ƙungiya ko ba halaccin ƙungiya ba koya koya. Muna so muna mu cewa ba za a haɗa kai ba sai an daina demokradiyya, an daina ƙungiyanci, ko mu shiga Izala duka ko kuma me, mu fita Izala duka. Wannan shine kawai karatunmu. Saboda haka mun ba muna maganar ƙungiya halal ko kaza ko kaza ba. Sanda yake maganar Ahlus sunna, a duk wanda ya ilimi baya aiki da shi, mai amfani ilimin nasa? Ba shi da amfani, ba shi da amfani. Da ya ce tamassab bi hablillahi, gashi nan ka je ka samu shirin fazan fazan duk ya kawo nan labaran. Saboda haka mun ba shi muke so mu gaya mu jama'a. Saboda haka ilimin da kai yi ba shi amfani, ba aiki, mai amfani shi? Ka da ba Yahudi kenan. Saboda Yahuda Allah ba su ilimi suka ajiye a gefe. Ko ka ƙi Allah, ka san a zamanin nan ga karatun, ai na sha faɗa. Na ce ba wani sabon karatu da mu za mu zo da shi wanda malamai ba su karantar ba. Akwai ne? Babu. Kai ma ka faɗa duka. To amma me matsalar mu a wannan zamanin? An ajiye karatun a gefe, ba amfani da shi. To dole Allah ya ce a zo a haɗa kai, dole mu amfani da ayin mu nemo hanyar da za mu haɗa kan al'umma. Wannan shine karatun da muke so ne. Sai da kan ba mu zo mu ce muku ƙungiya halal bace, ƙungiya kaza ne kaza, a'a, dole mutane su dawo aiki da kitabu wa sunna ala manhaji salaful umma, dole. Kuma duk abin da za a kan al'umman nan mu za mu ci gaba da faɗa, ko ma menene. Kuma duk abin da ya kawo rabin kan al'umman nan sai mun faɗa, kowa yake yi. Saboda mu ka'ida mu kenan, ba wanda za mu ɗaga mu kafa ko mu mishi kara akan kitabu wa sunna. Wannan shine. Haka mu wajen mu ilimi babu aiki, haukan banza haukan hofi kenan, kama ɓata lokacin ka ne. Saboda haka dole a da kitabu wa sunna. Ƙungiya kuma me zaka je ka yi amma ka raba kan jama'a? Wallahi ko a kawo ta ƙungiya tana kan jama'a, wallahi sai mun magana akan ta, ba abin da ya shafi. Kuma mu ba wani salafiya da aka ji a ce salafiya kaza kaza, in ma suna yi mu ba ma cikin su, mu ba ruwan mu da wani waye da waye. Saboda haka wannan shine, ku fahimci abin inda kun fahimta tuntuni ma ai da ma duk ba zo nan wajen ba. Muna gana kan da abin da yake raba kan al'umma da kuma abin da zai kan al'umma, shikenan an gama.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu sauraro da kallo, idan muka fahimci maganan Muhammad Sani, za mu ga bayanansa kusan maganan farko wanda duk wanda ya ji clip na bidiyo, abin da ya ce shi ne duk wanda ya fahimci alkitabu wa sunna ba zai yi Izala ba. Wannan saƙon da ke cikin wannan magana nasa kamar cewa Izala ba ta tafiya akan manhaji na masalafu salih, domin cewa duk wanda ya fahimci alkitabu wa sunna ba zai yi Izala ba. Wannan shine makasudin da ya sa muka masa tambaya na farko, muka ce menene mizani da ake gane mutum Ahlus sunna? Shi yasa muka so ya ba da wannan amsa. Da ya ba da wannan amsa, da an warware wannan matsala. Amma a yanzu da ya sake magana sai ya ce shi ba maganan ƙungiya yake ba, maganan ƙungiyanci. Wannan mu kanmu muna tafiya akan cewa ƙungiyanci haramun ne, amma muna so shi Muhammad Sani ya fahimci cewa ƙungiya daban, ƙungiyanci daban. Musulunci ya halasta ƙungiya, amma ya haramta ƙungiyanci. Menene ƙungiya? Shine maganar da Malam Abdullah yake ta yi cewa munazzamat, wanda nassin Qur'ani ma ya zo Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah ta'ala ya ce waltakun minkum ummatun, lalle a samu wata al'umma a cikinku. Wannan ƙalubale ce ga duk wani wanda ke tunƙawar larabci a ko'ina ya je karatun lugha ta Arabiya, ya zo a lahajan mu ta Hausa ya fassara mana ma'anar kalmar, mecece ma'anar kalmar umma a wannan aya. Wa in kana kalmar umma ya zo a Ƙur'ani da ma'ana daban-daban gurare huɗu. Akwai inda ya zo yana nufin milla, akwai inda ya zo yana nufin imama, jagoranci, akwai inda ya zo yana nufin lokaci, a nan kuma yana nufin me yake nufi? Muna ƙalubale ga duk wani wanda ke da'awa ta ilimi da luga ta Arabiya, a harshen mu ta Hausa me ake nufi da umma? Babu yanda za a yi ka fita a ƙa'ida sai ka fassara shi da ƙungiya. Waltakun minkum ummatu, lalle a samu wata ƙungiya a cikinku. Mecece aikinta? Yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi. Mecece aikin Izala? Kira zuwa ga alkhairi. Wanda kamar yanda na faɗi a zaman mu na farko nake cewa mu a iya sanin mu, bayan wucewan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, babu wata ƙungiya da muka samu wacce ta zama to fitilla ga Ahlus sunna a tarayyar Najeriya da ma Afirka kamar ƙungiyar Izala, wanda kusan duk wani wanda ke da'awan sunna a yanzu a Najeriya, babu ƙungiya da ta zama to fitilla a gare shi, ta haskaka masa, ta gama masa aikin komai, iyaka yanzu ya fahimci sunnan ne salin alin, ruwan sanyi, wallahi kamar ƙungiyar Izala. Abin da yasa muke ta magana akan Izala, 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 ba mu ce Izala addini ba ne, cewa in baka cikin Izala baka musulunci, wallahi ba ita ce manhajin mu ba. Amma abin da yasa, kamar yadda na faɗi farko, muke ƙarfafawa, dalilin da yasa muka zo muka fuskanci muka ainihin shi Muhammad Sani shine a yanzu da ake ciki, duk wanda kaga yana da awan sunna ya fito yana sukan irin waɗannan ƙungiyoyi ta alkhairi, musamman ƙungiyar Izala, sannan ya fito yana sukan dimokuraɗiyya, to wani hanya yake so ya kama wanda mu kuma ba mu so ya kama wannan hanya. Wanda shi yasa duk wanda ya san da'awar Muhammad Yusuf da haka ya fara, ya fara faɗa da malaman sunna, ya fara faɗa da ƙungiyoyi na Ahlus sunna, musamman ƙungiyar Izala, sannan ya fara faɗa da dimokuraɗiyya, gwamnati. To irin wannan shine muke so mu tsinka yadda shi ɗan uwa Muhammad Sani ya yi taka tsantsan da ainihin wato irin kalamai da ke fitowa a bakunansa, ya sani cewa shi Ahlus sunna ne. Idan ka zamanto yau in ka rushe da'awar Izala kakab, billahi azim, kaman ka daɓa wa cikinka ne wuƙa, ka daɓa wa cikinka ne wuƙa, domin babu a yanda kake ma yanzu idan ka shiga wani guri ba yanda za a yi ka raba kanka da ɗan Izala. Da an ganka me za a ce? Za a ce ɗan Izala ne. Ana ganin ka za a ce ɗan Izala. Yanzu ka je masallacin 'yan ɗariƙo yanzu ka ce za ka musu wa'azi, me za a ce? Wani ɗan Izala ya zo zai mana wa'azi. Duk yanda za ka ce kai ba ɗan Izala ba ne, billahi azum ba za su yarda da kai ba. Ɗan Izala ya zo zai mana wa'azi. Saboda haka yanzu bisa ga tambaya da aka yi wa Malam Muhammad Sani a wannan gaba, Malam Muhammad Sani ba shi da amsan da zai bayar game da cewa duk wanda ya fahimci alkitabu wa sunna ba zai shiga Izala ba. Yanzu duniya ta shaida cewa Izala tana tafiya ne ƙarƙashin manhaji na alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih. Wannan shine wannan gaba. Idan muka fahimci haka, mun wuce wannan gaba kuma an gama ga wannan gaba. Sai abu na biyu cikin tambayoyi da za mu yi wa malam, kuma yana cikin clip ɗinsa na bidiyo. Ɗan uwa Muhammad Sani ya yi magana cewa duk wanda ka gan shi, mafi yawancinsu ‘yan Izala, in ka gansu kuɗi ya kai su, sun shiga dan kuɗi ne. Shi yasa za ka ga matashi ya hau mambar yana kabbara, saboda in wani gwamna ya zo ya bayar, shi ma a yi mai a bashi. To muna son Muhammad Sani ya fito ya warware mana wannan magana. Ba mu fahimci wannan maganan ba. Me yake nufi cewa mafi yawancinsu sun tafi dan kuɗi ne? Shin shi shugaban Izalan ne ya gaya maka ƙa'idansu na shiga Izala ana shiga don kuɗi? Shugaban Izalan na Suleja ko na jihar Naija ko na tarayyar Najeriya, ko ka shiga kai don kuɗin ne baka samu baka fito? Tambaya kenan.
Koko a'a, a gabanka ne wani gwamnan ya ce an ce ana ba da kuɗi? Wannan ita ce tambayar da muke so malam ya amsa ka.
Akwai nukta ɗaya da ya kamata in ɗan warware a gurguje ne, insha Allah. Na'am, assalamu alaikum. Akwai ɗan nukuda ɗaya da malam ya ɗan yi bayani a gurguje, nake so in ɗan warware, ko kuma in ban fahimta malam ya fahimtar da ni. Ya ce wai abin nan, Izala tana raba kan mutane. Abin da ya ce kenan. To, ni na san irin wannan zargin ma annabawa an musu. Da zaran ya zo yana wa'azi, yana karantar da mutane, su ce yana raba kan mutane. Haka ne ko? To ni ban san raba kan mutane me yake nufi, menene asalin abin da Izala take na raba kan mutanen? Shine nake so ya pointing ga wani abu da take yi wanda shi ke jawo raba kan mutane. A'a, da wata ce ko uslubin ta ce ko wani menene da take na raba kan mutanen? Kaga sai mu fahimci ko irin wannan abun na cikin tafiyarsa na salafiya, ko irin wannan abun na cikin wata ƙungiya ma hakan nan. Allahu alam. Amma ina ganin kafin nan, kan malam ya manta, malam ya masa tambaya akan ana shiga Izala don kuɗi. To malam yana so ka ƙara mana bayani akan wannan insha Allah. Ko?
An ba shi minti 10, yanzu biyar da minti 40.
Na'am. Ana shiga Izala don kuɗi. Kamar yadda kuka sani, ai ku kun sani, ni ma na san ku. Kai baka sani ba?
Mu ba mu sani ba.
To ni na san Izala ciki da waje, ina da abokanai da yawa da suka yi haka. Saboda haka da kun gane tun farko maudu'in da ba ku zo mun ana ta wannan ba. Maudu'i ne shine Izala tana raba kan al'umma ko ba ta raba. Ko kuma Izala haɗa kan al'umma take yi ko rabawa. Kawai shine magana.
Mu a wurin ba ta raba.
To ina aka samu Jos da Kaduna, ya aka yi? Ka ce a shi zai ba ansa, ya haƙuri. Ya aka yi?
Sallah, barin ba shi ansa.
Ya aka yi aka samu izalan Jos da Kaduna har ba sa bin juna sallah, ba sa cin yanka, ba sa kaza?
A'a, to ai wannan ina ganin kaman matsalan shine a tsaya, ina zuwa, barin baka ansa mana.
To ai ba kama Suna raba ko suna haɗawa? Ka ban ansa.
Shi ne nake so in baka ansa.
To, a'a, ya Ya haƙuri.
La'alla kaman ka tsallake tarihi, ba san tarihi ba. Ina zuwa.
Ya haƙuri, guda ɗaya ke so, suna rabawa ne ko suna haɗawa?
Suna haɗawa.
Suna haɗawa.
Eh.
To ina ka samu Kaduna da Jos? Kai.
Eh, matsala ce ta furu'a.
Ta furu'a.
Eh, matsala ce ta furu'a.
Shine har aka kafirta mutane, ba a cin yanka, ba a aure tsakaninsu.
Waɗanda suka yi wannan sun yi, waɗanda suka yi wannan sun yi taraju'i ko ba.
A'a, ya haƙuri, furu'a kenan. To in gwada abin zai koma hayaniya ne. Ni abin da ke so ku gane, ku daina, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ai kai baka bari na baka ansa ba. Da kai haƙuri ne.
Ka ce a furu'a, na ce kuma suna kafirta juna.
Shine nake so in baka amsa.
Yawwa.
Baka samun mutumin da yake jahili ne.
A'a, ba jahili ba ne. Yanzu shugabannin ne jahilai?
Afuwan mana, afuwan mana, afuwan mana, ina zuwa, barin kai wannan gidan. Baka samun mutumin da wanda yake jahili bai san abu ba ya kafirta ka akan furu'a saboda jahilcinsa. Baka taɓa samu ba? Kuma ka taɓa samu ba?
Ka ce furu'a, na ce maka furu'a shine in aure da kafirta juna da ba sa cin yankan juna.
Shine na ce To shikenan malam.
A da shi nake.
Kila bai fahimci. A'a, baka
A in kuma kai zaka dawo nan sai ka dawo nan. Shi ya koma, to koma can.
ka bani ni.
A'a, koma can mai gida, koma can. Mu abin da muke so mu da su gane kenan. Ba wani abu ne mai tsayi ba ne.
Alhamdulillah. Kafin wannan magana na cewa matsalan Izala Jos da Kaduna, ina so ka ba da amsan tambayan da na yi. Shin maganan dan kuɗi ake shiga Izala? Ina so ka ba da amsa ka. Maganan kana da abokanai ba hujja ba ne. Shin abokanan ne suka gaya maka dan kuɗi suke shiga? Ka faɗa mana aboki ɗai cikin abokanan.
Ni ina da abokai na.
Eh, ka faɗa mana ina.
A'a, ya za mu sirri da su kuma in zo in bayyana?
To ina zuwa.
Ya haƙuri mai gida, ina da shi ne ai.
To.
Ya haƙuri.
Malam Muhammad, Muhammad.
Ana raba kan al'umma, mun kuma mun ci a zuwa da Karatu fa.
Muhammad Sani. Muhammad Sani, kana ji?
Ina jin ka.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi cewa fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman yattabi' wa man adallu mimman ittaba'a hawahu min Allah. Dan haka abin da muke so shine ka ga mana hujja kawai. Idan ka ce ana shiga dan kuɗi, ina zuwa. Allah ta'ala ya ce wala taqufu ma laysa laka bihi ilmun, wala taqufu ma laysa laka bihi ilmun. Idan har ka ce Na'am.
Yan social media suna ji. Sai su ba mu amsa. Ana shiya ko ba shiya? Ni na ce ana shiya kuma da abokanai, bayan da za mu yi sirri da su kuma zo in bayyana.
A'a, to ai ka bayyana ai.
A'a.
Tunda ka fito ka ce ana shiga dan kuɗi.
Ai, ban kira sunan su ba.
A ko baka kira sunan su ba, eh, ina zuwa.
Tunda baka kira sunansu ba, amma ka bayyana sirrin da aka yi. Ai shi musulunci, ina zuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi, idan mutum ya zo yi magana da kai, ko da bai ce maka sirri ba, amana ba, ta zama amana. Da kafin ya yi magana da kai, wai gana ya ga ba kuwa, sai ya gaya maka, ta zama sirri.
Izala da kuɗi ko ba a yi?
Yanzu Abin da nake so ka yi hankuri, yanda na faɗa maka tun farko shine abin da ya sa muka zo muke tattauna da kai akan wayannan matsaloli.
Sai su yi magana. Ka ce maka ƙarin bayani, na maka ƙarin bayani.
Eh.
To kun ɗauko wani topic kuma ana so a shiga.
Ba magana wani topic bane, ba mu so ka fita a Ba mu so a fita.
Na so a bi tsari. Ka ce da ka zo gida ka ce ka so muku ƙarin bayani, ku ne ba ku gane ba koya.
Eh.
Sai ka bani ƙarin bayani, shikenan abu ya
Eh, bai kare ba. A ƙarin bayanin ai sai ka ba mu amsa ai. A ƙarin bayani.
Mun tambaya da amsa.
A kai yanzu ina zuwa.
Ka ce za ka mun tambaya da amsa ne?
Sai an ce maka za maka tambaya da amsa? Kai karatun da kai baka san cewa
Ƙarin bayani fa ka ce
Ai mutum bai fahimta ba zai tambaya mana.
Ƙarin bayani fa ka ce mun. Kuna buƙatar ƙarin bayani. Akwai fa clip ɗin. Kuna buƙatar ƙarin bayani akan karatun da na yi. Iya fa abin da ka ce mun kenan.
Idan mutum ɗalibi kana karatu yazo shi yana son ƙarin bayani ka masa, in bai gamsu ba zai maka tambaya kai ba, ko zai barka sarmadan ne kawai kai?
Ba ta kawo wasu kuna so ku shiga halaccin ƙungiya kaza kaza, duk ba shi ba.
Ai shine mana malam, ai mu yanzu kaga da ka ba mu dama mu je mu saurari wannan clip complete, mun saurara, muka ce ka taimaka mana domin mun ji wasu abun ma da mu ji shi a wannan short din ba. Yanzu kawai yanda aka wuce wancan matsala shine ina ne ake shiga izala dan kuɗi? Domin ni dai kusan tun ina shekara 18 nake na shiga agajin izala, kuma na san na shiga ni na kashe mata ma kuɗi, ni na kashe kuɗi na da komai. Tun ina shekara 18 na shiga agajin izala, kuma tun ina shekara kusan 25 na fara da'awa a ƙarƙashin ƙungiyar izala. Kusan ni nake kashe kuɗin ma, ba ita take kashe min kuɗi ba. Shine muke so ka kawo mana dalili guda ɗaya. Eh, kai ka shiga, tunda ka ce ka san izala ciki da waje, ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, dan girman Allah, ka taɓa zuwa ne aka ce ga kuɗinka ka sanka na izala da ka shiga a ciki? Tunda na san dai mun yi wa'azin izala kofan gidan nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Shin a wa'azuzzukan da muka yi a nan, misali, kai ka zo aka ce maka ga naka kasan a matsayinka na ɗan izala koko? Kuma na biyu shine, muƙaddara ma ana shiga dan kuɗi ko ana bada kuɗi.
Wasu suna shiga.
Amma ka ɓata maganar ka, ka ce wasu suna shiga.
Ya ce muƙaddara.
Ashe dai ana a shi ya ce suna shiga.
To.
Ashe dai ana shiga.
Malam, dakata. Muƙaddara, a ƙaddara ka ce.
Wani abu ne da kowa ya sani fa.
Ba kowa ya sani ba.
Wani tada Gashi ya faɗa ya ce wasu suna shiga.
To ka kawo mana wanda ya shiga. A'a.
A'a, ni ban ce wasu na shiga.
To,
An yi recording ba.
Ya ce a kaddara.
An yi recording ba.
To alhamdulillah.
Kuma ni a gabana an yi.
An shiga dan kuɗi.
A nan anguwan.
An shiga dan An shiga dan kuɗi.
An yi a gabana. An yi kuɗin, an yi abin ban so ba sai na zo nuna ko akwai mutunci.
A'a. Malam, saurara mana.
Ka ce ka taɓa zuwa an taɓa karatu a nan ƙofar gida.
Eh,
A ga mushi wa aka kasa kuɗi aka ba. A gabana an yi, amma ba sai na zo na tune ba, ba shi bane maudu'in. Ku bari a maudu'in da ya ƙare.
Shi ai maudu'in ne mafi yawancin 'yan izala.
Ya 'yan ɗari da sauransu. Ku bar a bar wannan zancen. Ku zo abin da yake da muhimmanci.
To masha Allah, alhamdulillah.
Yawa.
Idan tunda ko ka fahimci haka, mu abin da muke so shine ka janye wancan kalma da ka faɗi, tunda ko ka fahimci cewa akwai Ba za ka janye cewa aksarin 'yan izala suna shiga don kuɗi.
Ba zan janye ba wannan. Ayya. Ya ce wasu suna shiga ko babu. Ya ja magana, ni babu da zan janye.
To masha Allah. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, idan muka fahimci wannan gaba da muka zo akan matsalan kuɗi, za mu fahimci cewa shi Muhammad Sani ya kasa kawo mana hujja gamsasshiya dangane da wannan iddi'a'i da ya yi.
Mutane ya ce wasu suna shiga
Iyaka ya ce abokanansa, yana da wasu abokanai, amma ya yi maganan sirri ne da su, amma kuma sirrin ne ya fito social media ya gaya wa duniya.
Wasu suna shiga ce aka. Mutane suna gani.
Abu na A saurara.
Kuma sun sani. Kowa ya ba mu ansa. In ka san wani ya shiga dan kuɗi, da Allah ka mana bayani.
A Ma dan Allah, ba mun zo nan dan wasa bane.
Kowa ya sani. To ai ka shi
A'a, ba wani hayaniya, wannan ba hayaniya bane.
Je kai abin na ni na ga mu karatu, na ga kuma yasa ne karatu, ya ga ku fahimce ni.
Kuma mun san wallahi mun san
Raba kan al'umma kuma inda za a kawo haɗin kan al'umma. Kai ba ka so al'umma a malaman suna duka haɗu.
Ai son
Na'am.
Ai son haɗuwan kan ahlus sunna yasa muka biyo ka, da ba mu son kan Malam, in ka ji tambayan da aka maka, duk karatun da kai da ka kawo su ba a cikin littafin nan yake ba.
Shi sa ma muke wannan karatu.
Babu inda aka yi maganan cewa izala, wanda ya fahimci alkitabu wa sunna ba zai shiga izala ba, babu shi a cikin littafin nan. Wannan ra'ayinka ne ka kawo shi. Sannan babu Ina zuwa, ƙungiya ce, ƙungiya haramun ne?
Izala ƙungiya ce? A'a.
Na ce Ƙungiya ce.
Ƙungiya ce ko ba ƙungiya?
Ka gaya min inda ya ce kar a shiga ƙungiya littafin, buɗe ka karanta mana.
Kaga za mu koma wancan ne. Ban so mu koma wancan.
A'a, ba magana, buɗe littafi ka nuna mana inda aka ce kar a yi ƙungiya.
Wancan kare ƙungiya ko abin nan.
A'a.
Shi yasa ban son fito.
To
Ka bar wannan, ka bar wannan.
To alhamdulillah.
Ba ma so.
Kafin da miƙa abin magana ga shi dakta, ƴan uwa masu sauraro, ni dai kira da nake ga Muhammad Sani, wallahi ina son sa har gobe dan Allah, ba dan komai ba, saboda a matsayin shi na ɗan uwa musulmi mai kuma da'awa, ƙoƙarin kira akan sunna. Amma abin da muka fahimta shine a da'awar da yake yi akwai wasu kusakurai da ya kamata ya gyara, shine muke ƙoƙarin tsinkayar da shi. A duk sanda muka ga matashi mai ƙoƙari yana ƙoƙarin sauka a shoulder, mukan so mu ainihin wato zauna da shi don mu nuna masa hanyar da ya kamata ya bi don gyara da'awarsa, al'umma su ƙara ƙaruwa da shi. Mun yi wannan ba ɗaya ba biyu ba. Ka je ka tambayi lokacin da Boko Haram take zafi, mu muka yi munazara da Boko Haram, kuma sun faro ne akan haka. Sun faro daga sukar ƙungiyar Izala, sun faro daga sukan ƙungiyar Izala kuma da taɓa gwamnati dimokuraɗiyya, wanda a lokacin mun yi ƙoƙarin nuna musu wannan abin haɗari ne, suka ƙi, kuma su suka buƙaci ma a zo a yi muƙabala, kamar yanda kai ma ka ce muƙabala za a yi, wanda mu ba muƙabala muke so a yi ba. Kuma ƙarke me abu ya bijiro gare su, abin sai ya zamanto kuma ya zama musu aikin da na sani, wanda a lokacin wanda suke wannan da'awa mun tabbatar da cewa a iyalansu da'awa ce kawai ta shedanci suke yi, domin iyalansu a lokacin suna karatun gwamnati, suna karatun boko, kuma wasunsu suna aikin gwamnati, amma dan su ainihin cimma manufansu na kwangila da suka ɗauko yasa suke wannan da'awa a ko'ina. To har ila yau mu kira da muke gare ka, ka sani cewa duk karatuttuka da kake yi, duniya tana bibiyan ka, kuma tana kallon ka, kuma tana sauraron duk abin da kake faɗa. Ya kamata ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ka tsaftace da'awanka. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Idan mutum zai yi da'awa ta gaskiya, dole sai ya bi tafarkin manzon Allah. Tafarkin manzon Allah ko shine kira akan burhan, ala basiratin ay ala ilmin wa burhanin, da dalilai da kuma bin manhaji na salafus salih. Yanzu a irin, ba wai ina so in shiga wani gaba ba ne, a clip da muka ji bayananka sosai, kana yawan amfani da kalman kafirci, arna arna, wanda wannan ya saba wa manhajin salaf. Wannan ya saba wa salaf. Ka gaya min Qur'ani inda Allah ya ce arna. Ina ne?
Ayyuhal kafirun.
Shine ya ce arna.
Waye ne kafirun waye?
Malam Dr. Ismail, zan baka abun kai magana kan insha Allah.
Eh, don ba na san gida. Mai da ba ansa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Magana ta gaskiya, abin da ya kawo mu naga an canza sheka. Abin da ya kawo mu an canza sheka.